Baka janye wannan ba, ka yi ridda, ka fita daga musulunci, domin ka shar'anta abin da Allah da manzansa ba su shar'anta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so ne in yi amfani da wannan dama in ja hankalin wani sarkin Katobara, wato Garba Yusuf Abubakar, saboda na ji yana magana akan issue na sadaki. Yana cewa auren zawara wanda muka yi a Kwankwasiya, abin da aka bayar na 50,000 bai kai mafi ƙarancin sadaki ba. To gaskiya na yi mamaki, saboda na yi zaton cewar shi malami ne, amma sai gashi ya fito a wani abu kuma daban. Akalla ko mai tambayar malamai ba zai wannan katobarar ba, domin har yana cewa 'ya'yan ma da aka haifa a wannan auren sunan su 'ya'yan gaba da Fatiha. Malam Garba Yusuf Abubakar, ya kamata ka sani lokaci na wannan faɗan abubuwa yadda aka so a jihar Kano ya wuce, saboda magana kake ta ilimi na addini, ka sani Kano garinsa ne. Magana kake ta wayewa, Kano garinta ne. Issue na sadaki, ko da yake a mazhabar Malikiya ne aka ce mafi ƙarancin sadaki shine rubu'in dinari, wanda a yanzu ake ganin ya kai 50,000. Shi kansa wannan cewa ya haura 50,000 din ba abu ne wanda aka tabbatar ba. In ka je ka tambayi masana, kiyasin da aka yi 49,000 ne da tara da wani abu. Saboda haka in ma kuma ya haura 50,000, abinda malamai suka tafi a kai shine in an ɗaura aure, ko a Malikiyar, don mazhabar Shafi'iyya ma da Hanabila, su a gurin su babu wani adadi na mafi ƙarancin sadaki. Wannan kuma ya faru ne saboda hadisai daban-daban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ganin Garba Yusuf Abubakar bai san su ba, da su malamai suka ringa amfani suna rating sadaki. Manzon Allah ya ɗaura aure, ya faɗa cewar walau bi khatamin min zahabin, min hadidin, zobe na ƙarfi. Sannan manzon Allah ya ɗaura aure da takalma. Manzon Allah ya ɗaura aure da a koya wa mace ma wani abu na Qur'ani. Duk gashi nan, idan Malam Garba ba ko mantawa ko kuma bai sani bane, malamai wasu sun tafi akan cewar sadakin ma babu mafi ƙarancin sa. To hatta a Malikiyar da suka ce mafi karanci shine rubu'in dinari, wanda shi a ganin sa yanzu ya haura 50,000 da ɗan kaɗan. To Imam Malik abin da ya ce, je duba littafin Mudawwana na Malikiyar, abin da Imam Malik ya faɗa shine idan an ɗaura auren kuma ba a sadu da matar ba, shine ya ce sai a dawo a gyara. Amma in an sadu da matar, ya ce shikenan, aure ya tafi, kuma ɗan da aka samu ɗa ne. Amma kai yau ka zo, kai ba mai shar'antawa ba, kai ba malami ba, domin da mun ɗauka malamin ne, amma yanzu mun gane kai ba malami ba ne. Kana cewa ɗan da aka haifa saboda an yi aure da aƙallu sadak, ƙasa da aƙallu sadak, kana cewa da shi ɗan gaba da Fatiha. Wannan abin da ka ɗauko hanya ce ta yin ridda in kai mamaki, in kai wasa, domin kai ba mai shar'antawa ba ne. Duk wanda kuma ya ɗauka kansa a matsayin mai shar'antawa bayan Allah subhanahu wataala da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya fita daga shari'a, fita ne daga musulunci. So da ya kamata ka koma kai review wannan bayani da kai na cewar ɗa ne na gaba da Fatiha, ma'ana kana nema ka ce ɗan shege. Ka sani wannan abin da kai mummunan kaba'ira ce za ta fitar da kai daga addinin musulunci, domin shar'anta wani abu kai wanda Allah da manzansa ba su shar'anta ba. Ga abin da hatta Imam Malik din ya faɗa, wanda da fage ne na karatu sai mu ce ka je ka duba Muwatta, ka je ka duba duk sauran littattafai, za ka ga saɓanin da malamai suka yi akan mafi ƙarancin sadaki.
Amma kamar ko shi ba ku fahimce shi ba, inda kun ji jawabansa, wataƙila ya yi ne don a samu gyara, ba wai ko yana ganin abin bai yi ba.
A da dan a samu gyara ne ai ba zai hukunci ba. Amma wannan abin da ya kaba'ira ce, ya fi ƙarfin jarima, ya fi ƙarfin wai zunubi babba, abu ne na ridda. Malam Garba Yusuf Abubakar, in baka janye wannan shar'antawar da kai wadda ba daga Allah da manzansa ba, ka kira ɗan da ba ɗaura auren iyayensa, ko da ma hakan ne fa, wanda ba haka bane, zuki ta mallace kai, ko da ma hakan ne, ka kira ɗan da aka haifa dan ba a ɗaura auren iyayensa da mafi ƙarancin sadaki na 50,000 ba, ka kira shi ɗan gaba da Fatiha. In baka janye wannan ba, ka yi ridda, ka fita daga musulunci, domin ka shar'anta abin da Allah da manzansa ba su shar'anta ba. Saboda wannan shine magana ta gaskiya, ba gyara yake magana ba, ba gyara yake nufi ba.